Irin wannan mummunan rayuwa, mutane sun yi tofin alatsi ne, haka zalika sun so a bar su su ci uwar shege. Duk da dai cewa ya bugu, haka zalika ya faɗa bala'i, jini ke ta zuba a jikinsa sakamakon irin rashin imanin da yake aikata ma al'umma. Allah ya tona asirinsa, matsiyaci. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tona asirin duk waɗanda suka hana al'umma su zauna lafiya. Kullum a kowace rana babu abin da ake fama da shi face bala'in da aka faɗa, amma wasu a cikin waɗanda suke cikin bala'in suke keɓe kansu suna ƙara jefa ku a cikin wani bala'in. Allah ya tona asirin wannan bawa. Haka zalika mutane, idan kun yi baki ku riƙa taka tsantsan. Haka zalika ku riƙa kulawa da motsin su. Wani bakon wallahi sai da ka baka sani ba. Ku dai tsaya ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ku ji ku ga kaf abin da ya faru. Kafin mu ci gaba da wannan bidiyo, idan yau ne zuwan ku na farko a cikin wannan tasha, ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika wannan bidiyo da kuke kallo, ku danna mana alamar like a kansa.
Eh, kun samu matsala.
Biyar Nijar aka Najeriya aka Yanzu zuwan da na yi.
Eh.
Rage gida. Aka ba ni hutun sha kwana 3.
Eh, a sojan ko? A soja haka ka. To bari sojoji za su saka musu bayani. Eh, za su saka musu bayani. Ko masu waye.
Sojan Najeriya.
Kai yanzu aka ga mutum.
Da ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Kaga, me sunanka?
Me sunanka?
Me sunanka?
Ɗan Funtuwa.
Ku tsaya, ku tsaya. Wallahi. Kana ji na? Wallahi zan haɗa ka da yara su ƙara tambayar. Wallahi. Ku jira mana. Kana ji na? Ni mai magana. Sana Salisu Abdullahi Agogo. PRO na wannan kasuwar Piwa Market. Me ne asalin sana'arka? To me kake yi da daddare kake sa uniform na soja kake fita waje? Ba gaskiya ne ba. Ni na ga wanke ma uniform ɗinka a gidan wanka. Ina ka aje bindigar ka? Tana ina yanzu?
To kai soja ne na ɓoye bindigar sa.
Ina zuwa. Kai amora ne? Kai amora ne? Me amora?
To kai yanzu wannan ma da gani shi da ido. A za a wannan ya sa nan.
Yanzu kun ga kaf abin da ke faruwa, kama daga kan abin da ya aikata zuwa abin da yake aikatawa, da kuma da ya aka kama sa da me aka kama sa da shi. Wannan ƙasa tana buƙatar tsaro, haka zalika tsaron ƙasa dole sai da gudunmuwar ku al'umma. Duk yadda kuke so a yi wannan tsaro, ya zama dole sai mutane sun ba da tallafi ta hanyar lura da su ake zirga-zirga da kai kawo a cikin ku. Za ka iya maƙotaka da mugu baka sani ba, wanda shi ya zo maƙocinka ne sabon zuwa, baka san kai kuma yake kiwata ba. Ma'ana azzalumai za su iya aiko sa ya zo ya zauna inda kake. Ya ɗau lokaci mai tsawo sai ya koma tamkar ɗan uwanka, ya gama sanin sirrinka, yaushe kake hita, yaushe kake dawowa, yaushe mata kake hita, yaushe take dawowa, me 'ya'yanka suke. Lokaci guda ya turo azzalumai su zo su aikata ma mummunan ta'addanci. Dalilin da ya sa gwamnati a kullum take ƙara jan hankalin al'umma a dangane da irin haka, akan ku riƙa sa ido, ku riƙa lura, ku mai da hankali akan kaf abubuwan da ke faruwa, ba kawai ku riƙa kau da kai da duk bakin da kuke ba. Duniya ta canza, haka zalika yanzu ta'addanci yayi yawa. Dama dai babu ta yadda za a yi a ce ɗan ta'adda sai dai ɗauko bindiga kawai ya taho ba tare da ya san gari ba. Ko Bahaushe cewa ya sai da ɗan gari ka ci gari. Haka nan kawai mutum ba zai caɓi makami ba ya faɗa cikin gari ba tare da ya san yadda gari yake ba. To mutane sai ku riƙa lura da su ake shigowa cikin ku, suwa suke hita, sakamakon a samu a kawo ƙarshen wannan baraka ko kuma wannan bala'i ko fitina da ƙasa ta faɗa. Wannan al'amari lallai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin haka na faruwa da dama, wani ma ba bako ba ne, cikin ku yake. An taɓa kama wani wanda ke aikata irin wannan mugun abun, ya sa an ɗau wansa, an ɗau mai gidansa, an ɗau kanwa mutane dai da dama cikin waɗanda shi ne mai an so su in an ɗauko su. Ma'ana in wasu sun kama su, amma shi ke sa a sace su a karɓi kuɗi. Haka za a kama mutum ya ba da information ɗin duk yadda za a kama, sakamakon shi cikin ku yake, ya san yadda mutum ke zuwa, ina yake zuwa, can za a ɗauke mutum a tai da shi. Abin takaici, sai an kama mutum sai ka ga fashe da kuka, a yafe mai, sharrin shaiɗan ne. An taɓa kama wani faƙani wanda ya yi ma yayansa haka. Yan bindiga sun kama yayan, suka kira suka ce a ba su miliyan 1. Ƙanin ya je gida ya ce a ba da naira miliyan 4 suka ce. Yan bindigan nan ma lokacin har rage ya nema a miliyan 1 suka rage, can kuma gida ya riƙe wuta sai miliyan 4. Da ƙarshe dai aka samu aka fito da naira miliyan 2.5 aka wasa. Wai kuma duk da haka ɗan abin da zai ba da an so yayan. Sai kuma kira yan bindiga ya ce gida ba kuɗi, lamarin sai dai addu'a kawai, su yi haƙuri. Ma'ana an yafe ya su kashe. Su kuma yan bindiga suka tsananta bincike, suka sa informer ya musu bincike a dangane da al'amarin. Aka tabbatar da an ɗau waɗannan kuɗi an ba da, kawai ƙanin ne ya cinye, ma'ana ƙanin ne ya sai da yayan. La ilaha illallah. A lokacin da wannan abu ya faru aka gaya ma yayan a can daji. Shugaban yan bindiga ya girgiza kai ya ce wannan ƙanin naka ya yi mu haɗari.
Ko mu da muke harkar bindiga ba za mu iya wannan rashin imani ba. Amma lallai kana da azzalumin ƙani wanda baya son ka, baya son rayuwarka, baya son ci gabanka. Shugaban ɗan bindigar ya damu, ku duba rashin imani ko irin nasu. Amma haka shugaban 'yan bindigar ya ɗauki kimanin naira miliyan 1 ya ba shi wannan wan, ya ce ka tai gida, idan rayuwa ta koma irin haka yadda ƙanin kai to an bari ba amana kenan, ba ka da wanda zai iya tsaya ma. 'Yan bindigar suka sake sa, suka kawo sa bakin gari, ya taka ya ƙarasa. Wanda bayan ya koma gida ya ɓoye bai faɗa ba. Yana zuwa kuma wannan miliyan 1 da aka ba da sakamakon an kashe komai, ya miƙa ta ya auren ƙannensu, ya ƙyale ƙanin. Shi kuma can wannan informer da ya san sirrin abin da ya dai labari ya fashe. Bayan labari ya buɗe, aka yi ƙoƙarin son jin gaskiya, aka ji gaskiya. A nan ne aka gane zaluncin da wannan ƙani ya aikata, wanda mutane sun so su ci uwar shi amma aka hana su. Sun so a ƙyale su kawai su kashe sa, tunda shi ba ɗan halak ba ne, ba ɗan albarka ba ne. Daga ƙarshe dai aka ƙyale sa, kowa ya tsane sa. To abubuwa irin waɗannan na tir da Allah wadai za ku ji ana kama wasu na irin su, wanda har mace an taɓa kama wadda take yi wa 'ya'yanta mata zagada zagada. Haka take kwasar su take kai ma 'yan bindiga su yi ta amfani da su, wanda in suka yi amfani da su sai su ba ta kuɗi. Ita kuma waɗannan kuɗin take buƙata ta sai da mutuncin 'ya'yanta mata. Ƙarshe ma zama ta dillaliya. Haka za ta bi kwaro da saƙo, duk wata yarinya wata ke jin ba ta ji tana buƙatar kuɗi, za ta iya kwasar su ta kai su wajen 'yan bindiga su yi amfani da su a ba su kuɗi. Abu dai na tir da Allah wadai, mace ce kuma aka kama. Banda irin wannan, an sha kama mata da kullun fetur, kullun wasu kayayyakin, za su shiga daji su kai musu. To wai mutane, idan ba a daina irin haka ba, ta yaya za a samu a kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindiga? To wannan abubuwa ba irin haka, sai kun kula da mutanen da kuke rayuwa da su. Rayuwa ce aka zo yanzu sai wani da wani za ka yarda da shi. Dole ku riƙa lura da motsin mutum, da me yake, ya rayuwarsa take. Ba wai kai ku dingi rayuwa da mutane gaba gaɗi ba kamar yadda ake a baya. In kai wasa haka za ku yi tafiya da mutum kullum da kai kuke, wani nan shi zai saida ka kawai. Ana wannan tafiyar kawai a haka zai saida ka, kai baka sani ba. Allah ya kyauta. Lalle wannan son duniya da muka ɗauka muka ƙaƙaba ma kalbinmu, ma'ana zuciyarmu, mun sa abin a cikin rayuwarmu, babu inda zai kai mu face halaka. Haka mutum zai zama halakakke ba tare da ya sani ba. Mu canza, haka zalika mu rayar da al'amarinmu, kada mu ruguza rayuwarmu, mu ruguza al'amarinmu garin son duniya. Duniya duk yadda kake son ta, ƙarshe gaskiya ɗaya ce, barin ta za ka yi. Ma'ana bayan ka gama yunwar son ta, ƙarshe za ka mutu ka bar ta. Walau in ka aikata tsiya, haka za ka mutu ka je can ka haɗu da abin da ka shuka, ka faɗa wani mummunan bala'in. Dalilin da ya sa ma ake so ka yi iya bakin ƙoƙari a rayuwarka ka riƙa aikata alkhairi kenan. Aikata sharri sam ba zai haifar ma ɗa mai ido ba. Babu abin da zai ma a rayuwarka face ka faɗa bala'i. Waɗannan kuma matsala ta tsaro, matsalar 'yan bindiga, lamarin lalle a ci gaba da haɗawa da addu'a da roƙon Allah ya kawo ƙarshen waɗannan azzalumai waɗanda suka hana mutane su zauna lafiya. A nan za mu kawo ƙarshen waɗannan rahotanni. Dama mun ɗan yi su ne saboda mu ja hankalin mutane akan ku kula da waɗanda ke rayuwa a cikin ku. Idan ba haka ba, wani zai iya saida ka ba tare da ka sani ba, ya kasance mara imanin da kai baka san bai da imani ba. Kamar yadda muka gaya muku, a nan za mu dakata, a nan za mu dakata. Idan yau ne zuwan ku na farko a cikin wannan tasha, ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika wannan bidiyo da kuke kallo, ku danna mana alamar like a kansa. Muna tare da ku a kowane.